Wannan zaɓe da kuka yi, wannan kora da kuka yi musu, hadda yake sun yi ƙulle-ƙulle, hadda yake an yi sace-sace, sun san cewa mu muka lashe wannan zaɓe. Amma yau dan a hana 'yan ƙasa magana, dan a hana 'yan ƙasa da gudanar da abubuwan da ya kamata su gudanar da shi, don su kai ƙara bisa kan hanyoyi da doka ta ba mu dama, an liƙe internet. Menene ake ce ma internet? Hanyar sadawa wannan ta zamani ta yanar gizo. An liƙe ta. Yau 'yan ƙasa masu kasuwanci, masu tahiyar da harkokinsu, masu buƙatar su sada da iyalansu ba su da wannan dama. Amma kuma hanya ta sadawa da abu ne wanda inci ne na ɗan adam wanda an ba mu shi ma cikin kundin mulkin tsarin ƙasarmu da ake cema constitution. Amma a ranar yau 'yan Nijar suna zamne ba su da daman su san me yake faruwa cikin duniya, ba don komi ba, don a ƙwace musu zaɓe da suka yi kuma a hana su magana. To bayan wannan, 'yan uwa mutanen Nijar, kamar yadda kuka sani, kumya ba ta ishi mutane da yawa ba nan cikin Nijar, dan shi akwai wanda suka hito suke zargin mu da yin ba daidai ba bayan an yi muna ƙwace. In kuna tune, minista na cikin gida ya hito ya nuna cewa Hama Amadou ne ya haddasa duk wannan bala'i da wannan tashin hankali da aka samu bayan zaɓe. To muna so a tsayi da irin waɗannan maganganoni, a yi aiki da gaskiya, saboda kan mage ya waye. Kuma 'yan Nijar yau ba sa yarda a amce musu nasararsu da suka yi cikin zaɓe. Kuma in Allah yarda za mu yi unhwani da hanyoyi da demokaradiyya ta ba mu, da hanyoyi da doka suka ba mu don mu tsaye da wannan ɓanna in Allah yarda. Abin da muke so da ku, ya kamata ku san cewa Hama Amadou da aka tsaida bai yi takara ba ta kwansila, bai yi takara ba ta majalisar dokoki, bai yi takara ba ta shugaban ƙasa. To saboda menene sunan shi zai zauwa gaba cikin cewa shi ne ya hito ya haddasa wannan abin da ke faruwa? Don ka a sake shi kuma a saki wanda aka kama. Sannan abin da muke so ku gane, gwamnati ya ɗauki anniya ne na ya hana mu magana ba don komi ba, saboda sun gani cewa duk irin ɓannar da suka yi da ƙarhin da suke tsammanin suna da, mu mun yi su wannan ƙarhi zuwa wurin jama'a, saboda zaɓe naku ne kuma kun zaɓi wannan ƙawance namu, insha Allah babu wanda zai amshi wannan abu. Abin da muke so ku gane, 'yan uwan mutanen Nijar, irin wannan makirci an jima ana yin shi, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. To insha Allahu wannan gami ba za a yi wannan ta'asa ba da wannan makirci, kuma mu mu yarda, 'yan Nijar su yarda. Sannan abin da muke so ku gane, 'yan uwa, suna nan suna ƙoƙarin su nuna ma duniya duka gaba ɗaya cewa wannan gaskiya ne, kuma ana unhwani da hukumomi na 'yan ƙasa don a yi ɓanna. To insha Allahu duk wani wanda zai sa hannu cikin wannan tahiya ba zai yi nasara ba, mutanen Nijar za su nasara insha Allah. Hakika wannan nasara da hukuma mai tsarin zaɓe ta baka ma Mohamed Bazoum, 'yan Nijar ba su yarda da wannan ba. Mu ba mu yarda da wannan ba. Ganin cewa wanda muka zaɓa shine Son Excellence Muhammad Usman, kuma insha Allahu bisa kan wannan za mu tsayi, kuma wannan zai dawwama cikin ƙasar Nijar. Abin da muke so ku sani, 'yan uwa, ƙarshen wannan sanarwa muna kira da murya mai ƙarfi, mai girma, cewa wannan matsala da ƙasanmu take ciki ba matsala ba ce ta bambancin ƙabila kamar yadda ni gayi, ko kuma ta bambancin launin fata. Matsala ce wadda ta hito daga taurin kan masu ikon Nijar da sai sun yi abin da suka ga dama bisa kan sakamako na gaskiya da ya hito daga cikin akwatin zaɓe. To ba mu yarda da wannan ba. Na biyu, wannan makirci da aka afka, ba mu yarda da shi, kuma in Allah yarda duk wani unhwani da za mu yi da dama da Allah ya ba mu kuma da doka ta ba mu, sai mun yi unhwani da wannan, amma muna neman goyon bayan ku. Sannan na uku, abin da muke so mu gaya muku ƙarshen sanarwar ga shine Mamman Usman, ko in ce shugaba Mamman Usman, shi ya lashe zaɓe bisa kan sakamako da muke da, kuma wannan sakamako da muke da shi ne na gaskiya. Ba a yi unhwani ba da sakamakon gaskiya, an yi unhwani da sakamako na son rai. Insha Allahu za mu mai da wannan gehe mu hau da Mamman Usman bisa mulkin ƙasar ga tamu. Bayan wannan, muna goya ma 'yan uwanmu da aka kama baya, da wanda suka jikita, da wanda aka ɓata ma kayansu, da wanda aka ɗaukan ma wani abu dai nashi, aka taɓa wani abu nashi, muna bayansu kuma muna nuna musu cewa insha Allahu za mu yi unhwani da duk dama da addakwai don a tsaida doka cikin ƙasar ga ta Nijar. Bayan haka nan, kun san cewa lokacin yawo na zaɓe a garin Tawa, Bazoum Muhammad ya yi magana cewa su za su lashe zaɓe, kuma bayan sun lashe zaɓen nan duk wanda ya hito ya yi magana za su maganin shi. Bayan shi, kwanaki 2 bayan shi, akwai wannan ɗan majalisar dokoki da ake ce ma Atta Algabit na PNDS, shi ma ya hito ya nuna ma mutane cewa a cikin bidiyo duk wanda cikin mutanen shi ya sake kiran shi da sunan ya ce mishi ga yanan ana wani abu wanda ba daidai ba cikin runhar zaɓe, to in ba su yi maganin wannan mutunan ba, shi bai gode musu ba, ce yi ma a ida da mutunan. To yau bayan zaɓe, bisa kan kira da wannan mutane biyu da suka yi, an samu kashin kai, an samu mutanen da aka jikkita, an samu mutanen da aka hidda musu rayuwa. A wancan wannan namu na CAP 2021, ACC da FRC ya ce za ya sa ƙara, sabida su wanda suka yi wannan magana har a yanzu ba ikon ƙasar gaba a gare su. Har ga yanzu 'yan takara ne, kuma 'yan takara ne wanda 'yan ƙasa ba su ma yarda ba da sakamako da suka ba kansu. Don ki insha Allah za mu sa ƙara a yi muna maganinsu. Sannan kuma bayan wannan, wanda suka rasa rayukansu cikin wannan tahiya ko cikin wannan rudani da aka samu bayan zagaye na farko na neman shugaban ƙasa, muna yi musu ta'aziyya, kuma wanda suka jikita muna roƙon Allah ya sa da gaugawa su samu isassan lahiya kuma da ƙarfin jiki mai inganci. Sannan bayan haka nan akwai jam'iyyoyi da ko in ce ƙungiyoyi na farar hula wanda suna fafataka dare da rana don ganin cewa an inganta demokaradiyya, don ganin cewa hakkin bil'adama an inganta shi a cikin ƙasar ga tamu ta Nijar. Dan shi ne a shekaran jiya ma sun kai ƙara bisa kan intanet, ko in ce yanar gizo da hanyoyi na sadarwa na zamani da aka rihe, sun kai ƙara da sunan gwamnati don ganin cewa bai kamata a yi wannan abu ba. Su ma muna goya musu baya cikin wannan ƙoƙari da suka yi. Sannan na gaye shi tun farko, mun ce a tsaida ba bisa kan hujja ba, tsaida mutane. Kuma mutanen nan da ake tsaida, kun san cewa akwai 'yan siyasa, akwai mi ake cewa jama'a na ƙasa wanda ba su san cikin abin da ake ba, wajen mutum 500 har da wani abu aka tsaida, ba sai mun gaya muku sunan su nan wurin ba. Kuma bayan haka nan akwai ku da kanku 'yan mi ake cewa journalist, 'yan jarida, ana tsaida su da wasu kingin mutane wanda ke neman su waye ma al'umma kai, ya kamata a tsaida su. Kuma bayan haka nan, kamar yadda kuka sani, yawanci siège-siège namu na parti politique inda muke shawara, inda muke haɗuwa da juna, akwai wanda aka rihe. Muna kira da murya mai ƙarfi a hita daga nan wurin, a bar mu, a bar mu na wurarenmu, kuma a ba mu daman aikin siyasa yadda ya kamata, sabida cikin kundin milki na ƙasanmu na Nijar an ba dukkan ɗan Nijar damar ya yi siyasa yadda ya ga dama, wani bai isa bai hana mu mu yi wannan. Sannan bayan haka nan muna kira da 'yan Nijar duka gaba ɗaya da duk wani wanda yake hiɗi a ji shi, da mutanen Nijar da suke ƙasashen waje, su yi hankali kuma su tashi su zare damtse kamar mutum guda don mu goya ma Muhammad Usman baya, kuma mu tabbatar da cewa insha Allahu Shine ya ci wannan milki, kuma shi zai milkin Nijar cikin shekaru masu zuwa, don mu yi sauver Nijar in Allah ya yarda. Donc Allah ya raya ƙasar mu ta Nijar, Allah ya raya jamhuriyar Nijar, Allah ya raya demokradiyya. Assalamu alaikum.